4 na dare kenan zuwa 4:30 haka. To shi kuma mutum yana sallamar talauci ne a rayuwarsa gaba ɗaya. So suna ne ƙwaya ɗaya, amma ina ɗauke da sirrika guda huɗu. Idan dai zaka kwan 70 kana yin wannan sunan adadinsa, to zaka samu abubuwa kamar haka. Na farko, zaka sami wato sauyawar tunani, mentality ɗinka zai sauya daga ƙalak, damuwa da irin muggan tunani ilal itmi'inan, zuwa samun nutsuwa, wato dai kaman depression kenan. Zaka fita daga cikinsa gaba ɗaya. Na sani a cikin masu bibiya akwai wanda suke ta kawo min ƙaran depression ɗin nan. To da za su ɗau wannan sunan su kwana 70 suna yin aikinsa adadinsa, to za su fita daga wannan. To amma ba wannan kaɗai nake ɗauke da shi ba dangane da wannan suna. Ina da bayani a kansa na aikinsa da ake na 4424, 4424, da kuma aikinsa na 4000. Sannan kuma ina da aikinsa da ake bayan walha, lokacin sahur, wato irin daga 4 o'clock, 4 na dare kenan, zuwa 4:30 haka. To shi kuma mutum yana sallamar talauci ne a rayuwarsa gaba ɗaya. So suna ne ƙwaya ɗaya, amma ina ɗauke da sirrika guda huɗu nasa a wannan bidiyon. Kowane sirri kuma muhimmi ne ƙwarai ƙwarai da gaske, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Wannan suna na Allah da muke magana sunan Allah ne na jamala, wato basiɗu, basiɗu mai shimfiɗawa. Ubangiji yana shimfiɗa yalwa, yana shimfiɗa rahama, yana shimfiɗa gafara, yana shimfiɗa arziki da fatahi ga wanda ya so. Wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilaihi turja'un. Sunan nan na Allah basiɗu, waɗannan falaloli da na faɗa duka yana ɗauke da su. Saboda haka ga sirrika guda huɗu. Na farko, duk mutumin da ya adanta wa kansa cewar kafin asuba, irin lokacin sahur ɗin nan, irin 4, 4:30, 5 saura, mu a irin time ɗinmu na yankin Afirka ta Yamma, kowa a duniya da yake bin mu to ya duba da yaushe ne lokacin sahur a guraren su, lokacin da an kusa yin asuba, to wannan time ɗin ake magana. To ka dinga karanta shi ƙafa 10, ka tofa a hannayenka guda biyu, ka dinga shafa jikinka kullum, ka dinga haka. Ƙafa 10 ka tofa a hannunka kana shafa jikinka kullum a wannan lokacin. Wallahi kacokan rigar talauci zaka cire ta, ka sanya rigar wadata da izinin Allah tabaraka. Kaga dai ba yawa, to amma ka riƙe wannan time ɗin, ƙafa 10 zaka dinga tofawa kana shafe jikinka. Sai na biyu, kana da buƙata da kake so ka ga biyan buƙatan nan, to ka karanta ya basiɗu 4000 tsawon kwana 4 kullum, kullum 4000, 4000 kullum, kullum tsawon kwana 4, wannan buƙatar za ta biya da izinin Allah. Sannan wanda shi ma ya karanta ta 4424 tsawon kwana 3, shi ma buƙatarsa za ta biya. Na ƙarshen shine wanda yake da depression, wanda yake cikin ƙunci da damuwa, tunanika marasa kyau, ai mutuwa zan yi, ni gobe zan mutu, ni jibi zan mutu, ni na kwanta baccin nan ba zan tashi ba. To shi kuma in zai ɗauki karanta shi ƙafa 72, adadinsa kenan 72. To in zaka ɗauki gaɓaran karanta shi tsawon kwana 70, zaka sallami wannan tunanukan marasa kyau da izinin Allah. Allah ka datar da mu. Assalam.